Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanun labaran. Gwamnatin Kano ta kammala shirye-shiryen fara kai almajirai makarantun kwana. Kotun Ƙoli ta dakatar da yanke hukuncin shari'ar gwamnan Kano Ganduje da ɗan takarar jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf. Cikin mutanen da suka mutu sakamakon harbo jirgin fasinjan ƙasar Ukraine da Iran ta yi, har da ɗan Najeriya a ciki. To, kanun labaran kenan, zuga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. A yau muna 18 ga watan Jumada Awwal shekarar 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan Janairun 2020. Ga cikakkun labaran. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa gwamnatinsa ta gama shiri don tura almajirai makarantun kwana daban-daban a faɗin jihar Kano. Gandujen ya bayyana hakan ne a jiya lokacin da yake raba kayan koyo da koyarwa a harabar hukumar ilimin bai ɗaya na jihar Kano. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa ta tanadi kayan makaranta da na koyo wanda za ta raba almajiran kyauta don tabbatar da shirin gwamnatinsa na ba da ilimi kyauta kuma dole a faɗin jihar. To, daga kotun ƙoli kuwa, babban mai shari'ar Tanko Muhammad ya ba da umarnin dakatar da yanke hukuncin shari'ar gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da ɗan takarar jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf. Babban jojin ya ba da umarnin biyo bayan hayaniyar da ya kaure a kotun sakamakon yawan jama'ar da ke ciki. Haka zalika, mai shari'a ya bayyana cewa ɗaya daga cikin alƙalan kotun na fama da rashin lafiya, inda aka garzaya da shi asibiti. A don haka ya ba da umarnin dakatar da zaman sakamakon rashin lafiyar ɗaya daga cikin alƙalai bakwai da ke sauraron ƙarar wanda ba a bayyana sunansa ba. Daga Kaduna kuwa, gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana dalilinsa na ƙin ba da umarnin sakin shugaban mabiya ɗarikar Shi'a Malam Ibrahim El-Zakzaky. Malam Nasir ya bayyana cewa kafin kama Zakzaky da mabiyansa sun gallaza wa al'ummar jihar Kaduna na tsawon sama da shekaru 30, inda ya ce ba gwamnatinsa ne da ikon sakinsa ba, kasancewar maganarsa na gaban kotu. Gwamnan ya ƙara da cewa tun bayan da gwamnatin tarayya ta kama shugaban Shi'a a shekarar 2015, ta dinga zaƙulo irin laifukan da ya riƙa yi shi ma da mabiyansa na cutar da al'ummar jihar Kaduna na sama da shekaru 30 da suka karya ƙa'ida a garin da suke Zaria kafin su koma garin Gyallesu. Sai dai ya ce duk irin laifukan da ake zarginsa da aikatawa da suka saɓa doka a jihar, Zakzaky ya ƙi amincewa da hakan. Alƙalin babban kotun tarayya mai shari'a Ibrahim Maikata Bako ya rasu a jiya Lahadi sakamakon hatsarin da ya yi tun a ranar 4 ga watan Janairun 2020 a kan titin Funtuwa zuwa Kankara. Tun bayan hatsarin ne yake jinya a asibitin Cedar Crest da ke Abuja, inda ya samu matsala a ƙashin bayansa. Babban jojin jihar Katsina mai shari'a Musa Ɗanladi shi ne ya sanar da mutuwar da misalin ƙarfe 6 na safiya bayan ya yi jinya a asibiti. Kafin dai rasuwar mai shari'an, kafin dai rasuwar alƙalin, shi ne alƙalin da ya saurari shari'ar tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema da hukumar EFCC ta shigar gaban kotu bisa zargin juya akalan wasu kuɗaɗe mallakin ƙananan hukumomi har kusan naira biliyan 11. Daga jihar Enugu kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Enugu ta fara bincike kan gawar wani matashi mai yi wa ƙasa hidima da ake zargi ya kashe kansa a jihar. Matashin mai suna Bolufemi Motorayo, wanda yake aikin bautar ƙasa a wata makarantar sakandare ta mata da ke garin Ibagwa Aka, an same shi ne a mace tun ranar Juma'a. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Amaraizu Ebere a jiya Lahadi ya tabbatar da fara binciken gano musabbabin mutuwar matashin. Motunrayo dai ɗan asalin ƙaramar hukumar Ijumu ne da ke jihar Kogi ne, wanda ya kammala karatunsa a jami'ar Prince Abubakar Audu, wanda ya karanci fannin aikin banki da sarrafin kuɗi. An dai samu wasiƙan kusa da gawar tasa ne inda aka rubuta cewa "Na kashe kaina ne saboda ban ga amfanin zamana a duniya ba." To, masu kallon mu, kada ku shafa, kuna sauraron labarai daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo da sauran shirye-shiryen da muke kawo akan lambar 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkamu da dawowa, kashin farko na labaran ku saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa iyalan shugaban ƙasa na da ikon amfani da jirgin shugaban ƙasa kamar yadda doka ta ba iyalan gidansa dama. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu shi ne ya bayyana hakan a jiya, biyo bayan cece-kuce da ake ta yi na kafafen yaɗa labarai musamman na sada zumunta cewar 'yar shugaban ƙasa ta yi amfani da jirgin shugaban ƙasa don zuwa wani taro a jihar Bauchi. Jama'a da dama ne dai ke ta nuna rashin dacewar hakan, ciki kuwa har da shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Comrade Ayuba Wabba, inda suka soki lamirin yin hakan, wanda suke ganin hakan bai dace ba. Wannan ya sa fadar shugaban ƙasa ta magantu ta bakin kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu. Hukumar da ke shirya jarrabawar shiga jami'o'i JAMB ta bayyana dalilanta da ya sa ta janye dokar sa dokar wato ta bayyana cewa ta bayyana dokarsa na maida na Hukumar da ke shirya jarrabawar shiga jami'o'i ta JAMB ta bayyana dalilansa na janye dokar amfani da katin shaidar ƙasa kafin rijistar jarrabawan. A cewar hukumar, ta fuskanci matsalolin na'ura yayin rijistar, wanda hakan na da nasaba da sai cewa an yi amfani da katin ɗan ƙasa, wanda hakan zai haddasa cunkoson cibiyoyi, wato zai haddasa cunkoso a cibiyoyin yin rijistar ɗaliban. Magatakardar hukumar Farfesa Ishaq Olayide shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a birnin tarayya Abuja a jiya, inda ya ce ɗalibai za su sha wuya matuƙa kafin su kai ga yin rijista duk sakamakon sai da katin shaidar ɗan ƙasa. A cewar Farfesa, wannan dalili ne ya sa hukumar ta dakatar da amfani da katin shaidar ɗan ƙasan a wannan lokaci, Sai zuwa shekara mai zuwa. To daga ƙetare kuwa, an gano wani ɗan Najeriya da ke cikin jirgin ƙasar Ukraine da sojojin Iran suka harbo a makon jiya. Ɗan Najeriya mai suna Dauda Onurezi, ɗan wanda injiniya ne da ke aiki a kamfanin jirgi ta Ukraine, na ɗaya daga cikin wanda suka mutu a sakamakon harbo jirgin nasu da sojojin Iran suka yi. Sai dai ƙasashen Ukraine da Canada sun buƙaci a gurfanar da sojojin da suka harbo jirgin fasinjan Ukraine tare da biyan diyya ga iyalan mamatan. Mutane 176 ne suka rasa rayukansu a harin da ya faru a birnin Tehran, sai dai ƙasar Iran ta amsa laifinta na cewa harbo jirgin da sojojin suka yi sun yi shi ne bisa kuskure. Ministan harkokin waje na ƙasar Iran Javad Zarif ya roƙi iyalan mamatan tare da neman gafarar jama'a bisa kuskuren da suka aikata na harbo jirgin fasinjan Ukraine ɗin. To da wannan labarin da ke cin ƙarshen labarin, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanun labaran da kuka ji. Ji cewa gwamnatin jihar Kano ta kammala shirye-shiryen fara aikin kai almajirai makarantun kwana. Kun ji cewa kotun ƙoli ta dakatar da yanke hukuncin shari'ar gwamnan Kano Ganduje da ɗan takarar jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf. Haka zalika kun ji cewa daga ƙetare cikin mutanen da suka mutu sakamakon harbo jirgin fasinjan ƙasar Ukraine da Iran ta yi har da ɗan Najeriya a ciki. A madadin dukkan suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, musamman abokin aiki Abubakar Idris Abdullahi, sai dukkanin ƙarshen jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mu a ko da yaushe.